Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abin takaici, a irin wannan matsanancin yanayin da yunwa ta yawa, musiba ta yawa, ake samun wasu 'yan kasuwa da tauye mudu. Tauye mudu ta hanyar molaka kwanan awo, kamar da wani shafi mai suna Labari daga Jigawa ya wallafa cewa hukumar Hizba ta Jigawa ta kai samame kasuwar Arkwamai ta Ringim, ta yi nasarar kama kwanukan awo waɗanda ake tauye mudu da su. Muna sake jan hankalin 'yan kasuwa da su ji tsoron Allah. Tauye mudu yana daga cikin abin da ke sa Allah ya fushi da al'ummarsa. Da haka muka sake kira ga al'umma, kowa ya kiyaye dokokin Allah akan al'amuransa. Ta haka ne za mu zauna lafiya. Daga nan wajen sai suka saka hotunan kwanukan da aka kama a mamolaka, kamar da kuke gani a nan, kwanuka ne tsakanin mudu da tiya, daga an molake su. Sharrin da suke shine suna faffasa kwanan ta yadda za su yi mai lamba daga baya ko daga ciki, ta yadda kwanan zai molake, a hakan zai rage wato yawan abin da kwanan zai iya ci. Ba shakka waɗannan su ne wailul lil mutaffifin da Allah ya ambata, azaba ta tabbata ga masu tauye mudu. Wannan shine janyo aka halaka mutanen Annabi Shu'aibu. Da aka lalacewa mutanen mu a yanzu, magana ta gaskiya ta wuce da yadda ake tunani. Ba abin da mutanen mu suke buƙata sama da a faɗakar da su da su gyara halayensu. Duk wani abu da za a yi ta surutu, kamar ma ɓata baki ake yi. Al'ummar da take irin wannan cuta a tsakaninmu ta zama kamar wata sana'a, kuma ita ce take sa ran Allah ya ji kanta ya buɗa mata. Duk wannan tsada da kuke gani asali daga tsada ne ta cuta. Mutane suna tashin kayayyaki ba da haƙƙi ba. Yau da gobe, yau da gobe, abin ya kai ga yadda ya kai. Kuma in ba a koma ga Allah mutane sun gyara halayensu ba, sai abin da ya gaba. A cikin wannan shiri za mu gabatar muku da maganganun malamai ɗaiɗai har guda uku zuwa huɗu waɗanda suka yi tsokaci akan wannan batu. Mun ce uku saboda waɗanda ukun su suka yi magana game da halin da ake ciki. Za mu cike da bidiyo na huɗu da jawabin Sheikh Ja'far, marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam, akan mawuyancin hali irin wannan da kuma yadda rayuwa take tafiya a Najeriya. Kamar ka ce malam yana raye, inda yake ba da shawara ga malamai, domin kullum muna faɗi muna ƙara maimaitawa, musibar Najeriya malamai na da hannu a ciki, domin da su ake amfani ake ziga mutane su zaɓi wanda bai cancanta ba, ko kuma a hana mutane wani lokacin ma su kwaci yancin su yayin da ake danne musu. Allah Ubangiji ya kyauta. Da haka za mu jero muku waɗannan malamai waɗanda su haɗa da Dr. Isa Aliyu Pantami da Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya da wani malami guda ɗaya mai suna Sheikh Prof Abdullahi Baffa Garkuwa. Duka za ku ji bayanansu, suna da matuƙar tsada, suna da matuƙar muhimmanci, kada ku bari su wuce ku.
Aka ga babu wanda zai zo, mu Najeriya Muslim Muslim, sai Allah ya barku da Muslim Muslim ɗinka. A yi shari'a, muna so a yi Muslim Muslim, sai Allah ya barka da Muslim Muslim ɗinka. To amma na idan kai duk abin da kai ka inganta, ka kyautata, kuma kai saboda Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya shiga cikin al'amarin. Ai mun gani da me yasa ake cewa generation in baya, duk abin da ya faru a wancan sai kaga ya fi kyau a na baya. Da mutane suna ihu, ai ba wanda zai zo ya gyara mana ƙasa sai Buhari. Da Buhari ya zo ana sai mai gaskiya, sai aka fara tsinewa. Aka ga babu wanda zai zo, mu Najeriya Muslim Muslim, sai Allah ya barku da Muslim Muslim ɗinka. Saboda mene? Akwai abu guda ɗaya da ya kamata mu ɗauka a ciki. Duka ana yi ne saboda interest, ba wai saboda Allah ba. Inda mun yi komai saboda Allah, man kana ma Allah kana Allahu ma. In ya zamana an yi saboda Allah, kuma shi Allah, inna Allah ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Idan kuka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, kuka kyautata, sai Allah ya gyara muku. Da zo ake magana hakan ma, halin da Najeriya take ciki, halin da mu muke ciki a Najeriya da ma sauƙi. Yanzu a Kamaru jiya pure water da ake saya guda ɗaya, in kai converting to kuɗin Najeriya, kusan naira 200 ne. To amma a daidai lokacin da ya kamata mu roƙi Allah, mu koma ga Allah, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu ɗin nan, mu koma ga Allah, mu yi ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, sai zamana kuma muna kai ƙaran Allah. Kowa yanzu in ka duba, kowa ya zama economist a social media. Ai dala saboda kaza ne ta yi waye, har yanzu su 'yan bokon economist ɗin sun gagara gane hankalin dala. To amma na da wallahi kowa zai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka gyara niyyanka, ka tsarkake, sai Allah ya shigo cikin al'amarinka. Sai Allah ka ga yana taimakonka, ka rasa ma ta ina ne abubuwan suke ciki. In yansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum.
Amma na shi Allah ba yana buƙatan wai sai ka yi addinin shi ba, in ba za ka yi ba ma zai kawo wasu su yi. Wa yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ba ma irin ku taru ku ce ba, zai kawo wanda za su yi ibada. So saboda haka al'umma, halin da ƙasan nan take ciki, iya abin da za ka iya shine ka yi addu'a.
Shi yasa daga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yana neman tsarin Allah daga shugabannin da ba sa tsoron Allah, ba sa tausayin talaka. Wannan shine siffa ta bala'i a shugabanci. Shi yasa annabi ke cewa Allahumma la tusallitu alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. Ya Allah, kar ka dora mana akan zunubanmu mutane su shugabance mu wanda ba sa tsoronka, ba sa tausayin mu. So duk inda aka samu siffar rashin tsoron Allah da tausayin talaka, to wannan shugabanci ya lalace. Shi yasa a ka'ida da shugabanci a musulunci, duk decision da za a yi take shine a fara duba talaka mai rauni. Shine benchmark da ake ɗauka. Me in aka yi zai takura. Duk wanda yake babban ɗan kasuwa ko babban ɗan boko ko babban shugaba ko wani mutum, kowa ya san hanyar da zai tsira idan an shiga hali. Amma talaka shine bai da wata dabara. Wani za ka ji zai iya sulalewa fita a ƙasa, wani ya tafi Saudiya, wani ya tafi Ingila, wani ya tafi Amerika ya zauna. Amma talaka babu inda zai je. Wani bai da kuɗin fita daga Kano ko daga Gombe ya je Abuja ko ya je Lagos. To ya zai yi? Mutumin da ke tunanin yayi zai ci, yayi zai yi. Shi sa annabi daga cikin addu'arsa shine Allah ta'ala a kowane mataki kar ka ɗora jama'ar da ba sa tsoronka kuma ba sa tausayinmu. Muna roƙon Allah ta'ala shugabanninmu Allah ya ƙara musu tsoron Allah, ya kuma ƙara musu tausayin talakawa. Allah ya ƙara musu tsoron Allah, Allah ya ƙara musu tausayin talakawa. Allah ya ƙara musu tsoron Allah, ya kuma ƙara musu tausayin talakawa. Mu kuma a yanzu dole mu ƙara wayewa, kamar yadda talakawa ake wayewa yayi karanci. Dole idan mu zama masu wayewa, masu sanin abin da ya kamata. Idan za mu yi zaɓe, kansila ne, ciyaman ne, ko me za mu zaɓa, mu riƙa duba jama'ar da za su ke jin tsoron Allah, suke tausayin mu. In aka baka ko trailan taliya ne, ya kwana kaɗan za ta kare, ta kare sai koma gidan jiya. So da haka mu riƙa sanin cewa muna yin abu ne don Allah, don al'umma ta gyaru. In akwai inda aka kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sauwaka mana rayuwa. Allah ta'ala ya sauwaka mana rayuwa. Babu bala'i na cewa jarrabawa ta kai ƙololuwa a duniya kamar abu biyu. Na farko, yunwa. Na biyu, rashin aminci, wato tsoro. Wannan su ne ƙololuwar azaba da Allah yake wa society. Duk society da aka ce yana cikin fargaba da rashin aminci da tsoro, kuma iya cikin yunwa, wallahi ko a nassin Qur'ani wannan shine mafi girman jarrabawan da Allah yake yi. Da Allah ya ce zai jarabe mu, mu ɗauki misalai kaɗan. A Bakara cewa yayi wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashir sabirin. Bakara aya ta 155. Kaga sai ce wallahi tallahi billahi za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro da kuma yunwa. Biyu da su Allah ya fara, ya ce wani abu na tsoro da kuma yunwa. Wannan shine halinmu a arewacin Najeriya, tsoro da yunwa. Allah ya ce to wallahi za mu jarrabe ku da su, za mu jarrabe ku da wani ɓangaren tsoro da yunwa. A arewacin Najeriya akwai shekarun da kwana muke a ƙofar gida. A ƙofar gidanka za ka hoto ka yi shimfiɗi ku kwana a kan rumfa har sai an kira asuba ku shi ku shiga gida. Ya zama tarihi. Lokacin da babu yunwa, a ƙofar gida za ka ga mutum ya zo daga jeji ya yi ice, ka je ka ce wa babarka na ga wani a kwance a ƙofar gida ya dawo daga jeji, dattijo ne, sai a buɗe ainihin akwashi a ɗauko maratu a zuba miya a ce ka kai masa. Ba a ma san shi wane ne ba. Shekara 40 ko 50 waye ka taɓa jin a arewacin Najeriya da cutar yunwa yana da ulcer? Waye ka ji? Yaushe ka taɓa jin ana magana akwai ulcer? Kuma idan Allah zai jarrabi al'umma ya nuna mata cewa lalle Allah yana fushi da ita, babban abin da yake mata shine tsoro da yunwa. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf. Kaga sai kira ya sa mata tufafin yunwa da kuma tsoro.
Kamar yadda yake cikin Suratul Nahl ko aya ta nawa zai zama 112 kenan. Lokacin da sahabbai Allah ya tashi musu gata, abin da ya musu shine sai ya kosar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Allah shine wanda ya kosar da su daga yunwa kuma ya amintar da su daga tsoro. Cikin Suratul Ma'un aya ta ƙarshe ko aya ta 4 kenan. So kaga wannan jarrabawar da a yanzu ake ciki, nasiha ta gare mu, kowa yana da gudumawar da zai bayar. Mu talakawa mu roƙi Allah mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da shi. Alaƙar mu da Allah mu tabbatar cewa mun gyara ta, babu abin da ya fi ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda suke da dama da madafun iko a kansu, wanda suke ciyamomi ko gwamnoni ko shugabanni na ƙasa, abin da ke zama wajibi a kai shine su ma gyara alaƙa da Allah, su zama masu taƙawa da kuma tausayin talaka.
Nake so na sanar da ku, ba ni na faɗa ba, yanzu zan danna waya zan kira muku wani dokta, lecturer ne a wata jami'a a Najeriya, wanda shi yana da doctor degree akan harkar food security da harkar abinci da shige da fice. In dai mun same shi a waya za ku ji muryarsa, za ku ji abin da zai gaya muku halin da ƙasar nan take ciki, don ku gane mu masu da'awa mu muna ba da shawara ne a gyara don a zauna lafiya. Babban abin da ya dame mu, ƙasa ta zauna lafiya. Kuma ba za a samu zaman lafiya ba matuƙar mutane ba su ci abinci ba. Nan gwada kira mana shi ko za mu same shi. Bari ku ji halin da ƙasar nan take ciki akan abinci. Jama'a, babu abinci a ƙasar nan, babu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Injiniya, barka da wuni.
Dokta, ga mu a masallaci muna karatu dangane da hauhawan farashin kaya na abinci. Muna so a matsayinka na masani mai ilimi, dokta akan harkar food security, ka gaya mutane menene halin da ake ciki saboda talakawa su shirya su yi noma, kowa ya je kama sana'a. Me ake ciki?
Alhamdulillah, masha Allah. Ina yi wa ɗaukacin al'ummar musulmi na wannan masallaci mai girma, ina yi wa kowa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jiya na bibiyi karatu da malam ya yi, ni mazaunin Gombe ne, suna na Dr. Abubakar Sani Abdullahi, a mai bincike kuma ƙwararre kan layin abin da ya shafi wadatuwan abinci, wato food security. Na kira malam ya fara bacci, na ce masa to ai aka raba kan namu kasa fa babu abinci. Zan ɗan yi tsokaci kan gero, dawa, masara da shinkafa. Farko mu sani cewa a duk duniya a noman gero Najeriya mu ne na uku. Bayan mu ne na uku, geronmu na Najeriya ya fi kowane gero kyau. Shi yasa za mu ga cocirindin 'yan China da 'yan India suna shigo mana ko'ina. Idan mun yi la'akari da dalili na farko, yankin Katsina, yankin Sokoto, yankin Zamfara, mafi aksarin manoma ba su samu shiga gona sun yi noma ba bana. Gonakin da muka zama ko kuma ƙauyuka da muka shiga, idan an bar manoma sun yi noma, daga sharan gona za a haɗa muku haraji daga naira miliyan 6 ne ya yi sama. Dole sai kun ba da wannan kuɗi kafin a bar ƙauye su je su yi noma. Idan kun je kun yi noman geron nan kuma ko dawa, kafin ku yi girbi za a sake ba ku haraji na naira miliyan 6, wanda sai kun haɗa aƙalla naira miliyan 15 daga sharan gona zuwa girbi kafin a bar ku ku girbe amfanin da kuka noma. Duk ƙauyukan da ba su haɗa wannan haraji ba, ana zuwa ne a cinna wa amfanin gonan wuta. Aka saka tsoro a zukatan manoma, ya zamto manoma da yawa sun haƙura da abin da yake gona na nau'in abinci, gero ne ko dawa ne.
Wannan shi ya sa muka samu ƙarancin gero da dawa a yankin Sokoto. Da yawa manoma an cutar da su sun haƙura. Wannan ya kawo mana shortfall ko kuma ƙarancin shinkafa na noman rani. Domin farashin man fetur ya tashi, watakila wani gonansa yana nan daga cikin Kano sai ya je Kura. Kuran nan kuma watakila a babur zai tafi. Man fetur na nawa zai sha, man fetur na nawa zai je ya bayi. Bayan Allah da yawa na sani, na yi hira da manoma sun fi 1000, kowa ya ja Allah ya isa ya ce gwamnati ta cutar da shi. Allah ya taimake mu, yankuna irin na Kamaru shinkafar su ya ɗan yi kyau bana. Shi yasa yawancin shinkafa da ya zo yankunan Kano ko kuma kamfanoni da suke amfani da shinkafa a Kano, yawanci shinkafa daga ƙasar Adamawa ne ko ƙasar Taraba wanda ya shigo daga Kamaru. A takaicen takaitawa, ba mu da abinci a ƙasar nan bayan Allah. Zan ba ku misali da lokacin da aka yi corona, nan ma'ajin abinci na gwamnatin tarayya da yake Kano, a nan ministan harkar noma ya ciyo bashin abinci hatsi daga Food Reserve na ECOWAS, wato ma'ajin abinci na ECOWAS. Shi ne aka shigo da masara da wani nau'i na kayan alabu aka raba wa bayan Allah. A yadda muke tafiya, duk wani ma'ajiyin abinci da muke da shi a Najeriya, wato Food Reserve, ɓeraye ne suke yawo a ciki, babu abinci a cikinsa. A kashi 100, kashi 99 duka babu abinci.
Subhanallah.
Idan ministan harkar noma zai ji wannan a faɗakarwa da muke yi, ya ba da assignment gobe a je a bincika duka. Idan aka samu mai abinci, to yawanci an ba da haya ne ko wa Flour Mill of Nigeria, ko wa kamfanin Ola, ko wa kamfanin Afex. Waɗannan su ne manyan kamfanoni da suka shahara suke sayan abinci domin sarrafawa wa nau'ika na abincin kaji ko kuma cornflakes ko semovita da ake da shi. Kira da za mu yi da bayan Allah a nan shi ne, ni wakili ne na babban kamfanin taki da aka sani da suna Indorama. Ni ne marketing manager da nake kula da arewa maso gabas. A takin da muke yi a daren jiya, sai da muka ƙara ₦5,000 a kan kowane buhun taki. Da ₦21,000 yanzu buhun taki ya zama 26,000 a kamfani.
A hannun kamfani.
A haka kafin ta zo Kano sai ka biya ₦2,000 zuwa 3,000 3,000, sai sauka maka har Zazzau a ₦30,000 30.
Taki yanzu ya koma dubu talatin
Kada talaka ya yi tsammani zai samu sauƙi a batun taki musamman da za a yi harka na noman rani.
a bana.
Matuƙar gwamnati ba ta tashi da gaske ba ta tsawatar. A gaba mai muhimmanci da nake so bayan Allah su sani shine kuma gaba na noman shinkafa. Gwamnatin da ta shuɗe ta ƙirƙiro da program tare da tallafin babban banki na CBN. Musamman program da muka fi sani da Anchor Borrower, wanda ake ba wa manoma ce su yi noma su dawo da abin da suka noma. Gwamnatin da ta shuɗe ta yi kuskure sosai wajen zaɓen manoma. A kashi 100, kashi 95 na manoma da aka zaɓa ba manoman gaskiya ba ne.
Ba manoma ba ne.
An zaɓi mutane ne da suke da kusanci da gwamnati ko suke da kusanci da wanda suke da ta'ammuli da abu. Aka ba su kayan noma su je su yi noma. Kowa sai ya je abun da ya ga dama da kuɗi. Lokacin da ya yi na kawo abun da ka noma kasuwa, sai suka fara shiga kasuwanni suna saye shansharan shinkafa da manoma suka noma. Daga wannan lokacin farashi na shinkafa ya fara tashi. Kamfanoni da muke da su da suke karɓi wannan rancen kuma sai suka gano.
Ai gara mu sa wannan rance da muka karɓa a harkar canje-canje na da ya fi ba da riba fiye da mu je mu yi harkar noma. Sai lokacin girbi ya yi da dawo da amfani a gwamnati, sai kowa ya shigo kasuwar ya saya abin da yake hannun manoma.
Kuma a nan wurin nauyi ne da ke kan kowane malami. Halin da muke ciki a Najeriya ta arewa ɗin nan wallahi yana da ban tsoro da ban firgici. Masu hankali da basira ko da ba su da ilimin addini, in dai suna da hangen nesa, wallahi so ga wannan tsarin da muke tafiya, kowa ya san ba wannan tsarin ne Allah ya ce mu tafi akai ba. Kuma kowa ya yadda ba gaskiya ake ba, da jahili da malami, da dan kauye da dan birni, da mace da take gida wadda bata yi kowane irin karatu ba, da wadda ta je jami'a har ta yi digiri ko masters ko PhD, kowa ya san ba daidai ake ba. To amma dan me ba za a fito a faɗi daidai din a yi ta ba? Kuma dan me su wanda ake faɗa daidai ba sa iya gyarawa? Kuma dan me su manyan malamai waɗanda suke da shekaru ba za su fito su faɗi daidai din ba? Ma'ana kalmar nan da nake yi har baki na ke kumfa, malami ɗaya ko biyu ko uku a Maiduguri ko a Kano ko a Sokoto inda za su yi ta ta fi ire-ire na mu 10 ko mu 100 mu yi ta. Saboda masu mulkin na jin tsoron su, waɗansu ma suna ganin kamar dan waɗannan ɗin ne muka ci zaɓe, ba dan su ba da ba mu ci ba. To me zai hana su je su same su a gidan gwamnati? Kai, abu kaza ya kamata a gyara, abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza ba daidai ba ne ba. Daga su sai su, ba sai sun faɗa a talabijin ko rediyo ba, ba sai sun bari mun yi tari kowa ya ji ba. Su je daga su sai su a gamman house su tattauna da su. Your Excellency, ba haka ya kamata kai ba, abin nan an saba kaza, lalle an gurgunta mu ta fuskar ilimi, an gurgunta mu ta fuskar tattalin arziki, lalle kuɗaɗen da ake samu fa ba wanda ya isa ya ce ana kashe kashi 10 cikin 100 ɗinsu, ba wanda ya isa ya ce haka. To saboda haka lalle a gyara, ko ku gyara ko kuma mu koma gida mu zauna akan buzunmu mu kalli alƙibla. Wallahi ko fir'auna ne mutum sai ya gyara, ko fir'auna ne ya sa kansa suna fir'auna da rashin kirki, wallahi ya san yadda waɗannan malaman suke, yadda yake jin tsoron su saboda tasirin su shi a wajensa zai gyara. To amma su malaman kuma sai su shiru, saboda menene? Za a ba mutum buhunan gero da azumi, a ba mutum garwan mai, garwan man me, buhun geron me, buhun masaran me, me kuma buhun shinkafa. Wai dan an ba mutum wannan shi kenan sai riki ɗaya ƙyale Allah ƙyale manzansa.
Subhanallah.
Ma'ana kuma da ya baka ba cikin dukiyarka ne ya sato kaɗan sai ya baka ɗan kaɗan. Mutum ne ya ɗauki ₦1000 taka sai ya baka ₦25, to kuma sai ka ce Allah saka da alkhairi. To me kenan wannan? Allah sa mu gani. Amma wallahi halin da muke ciki, kasuwancin mu ya lalace, ilimin mu yana lalacewa, abokanan zaman mu na ƙasa ɗaya kullum suna maganar a raba ƙasar a dara ta, muci ma zaune ne, mu ba mu da wani amfani, mu kawai kashe dukiya muke, ba ma kaza ba ma kaza, sannan ba wani tsari da muke yi. Sannan ga guguwar siyasa da take fuskanto mu 2007, ba mu san baya za a yi. Fatan mu dai alkhairi ba sharri ba, amma hanyoyin da ake bi a halin yanzu a siyasance ba hanyoyi ba ne da suke nuna akwai alkhairi a wannan lokacin. Sai dai Ubangiji subhanahu wataala idan yayi juyin juyi hali, to kuma wannan Ubangiji ta'ala mai iko ne kan komai. Sai dai kuma ya ce mana inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al-isma wa aklihim as-suht labisa ma kanu yasna'un.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Wa qalat al-yahudu, al'ummar Yahudawa suka ce yadullahi maghlula, hannun Allah a ɗaure yake a wuyansa,